Kowace irin gudunmawa ce bankuna suke bayarwa a wurin tattalin arziki? Tsakanin sa kuɗi a banki da cire kuɗi a banki, ko menene abubuwan da suke faruwa? Wannan su ne kaɗan daga cikin amsoshin da za mu bayar a cikin wannan tattaunawa tamu ta yau a wannan episode namu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku lale marhabin da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin namu na Sirrin Kuɗi. Sirrin Kuɗi, kamar yadda kuka sani, shiri ne naku wanda yake tattaunawa akan maudu'ai masu muhimmanci da suka shafi kuɗi, tun daga neman kuɗi, kashe kuɗi da kuma abin da ke tsakanin nema da kashewa. Ya ake tattalin kuɗi, ya kuɗi suke ƙaruwa, ya suke yawo a cikin tattalin arziki, ya kuma suke barin hannu zuwa wani hannu da duk ma wani abu da ya shafi kuɗi. Kamar kullum, sunana Gazali Ahmad kuma ni ne jagoran wannan shiri. A yau ma insha Allah ni ne zan gabatar muku da wannan shiri. Idan kun shirya, sai ku zo mu tafi. A satin da ya gabata ko a episode namu da ya gabata, mun tattauna ne akan wani maudu'i mai muhimmanci wanda muka sama suna Basic Financial Concept, ma'ana maudu'an kuɗi masu muhimmanci. Wannan tattaunawa mun taɓa abubuwa da suka shafi income, expense, cash flow, balance sheet, asset, liability, budgeting, financial planning da ma wasu terminologies masu muhimmanci domin idan mun duƙufa a cikin shiri ya zama dukanmu muna tare, muna a feji ɗaya. Idan baka kalla ba, za ka iya kallon wannan shiri don kai ma kar a baka labari. A yau kuma episode namu za mu tattauna ne akan wani maudu'i kuma shi ma mai muhimmanci wanda yana a ƙarƙashi ko kuma mu ce ginshiƙi ne na gudanar kuɗinmu yau da gobe kamar yadda aka saba. A yau abin da za mu tattauna shine financial system, ma'ana tsarin gudanar da kuɗi. Ta ya kuɗi yake gudana daga hannu zuwa hannu, ya ake samar da kuɗi a tattalin arziki. Idan kai ka samu kuɗinka ka kai su banki, me kuɗin nan suke zama, me ake yi da kuɗin, kuma ta ya kake samun kuɗinka daga baya. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a yau. Yana da matuƙar muhimmanci wannan maudu'i saboda duk wani abu da ya shafi hada-hada ta kuɗi a nan yake, a nan ake farawa. Shi ya sa muka zaɓi wannan maudu'i muka kawo muku shi yau kafin mu duƙufa a cikin wasu abubuwa waɗanda za mu yi amfani da su kai tsaye yau da gobe. Abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan maudu'i sun haɗa da za mu fara jin shin ya wannan tsari, ya wannan financial system ɗin, ya tsarin yake gudana. Idan muka ji tsarin yadda yake gudana, za mu ji kuma abubuwa waɗanda su ne suka zo suka haɗu suka samar da wannan tsari. Bayan mun ji wannan kuma, za mu zo a mataki namu na ƙasa mu ga cewa a ƙasarmu ta Najeriya ya wannan tsarin yake gudana na tafiyar da kuɗi. Daga baya kuma za mu yi kallo a kan wani alaƙar da ke tsakanin wannan tsarin da tattalin arziki a baki ɗaya. Sai mu fara yanzu idan kun shirya. Akwai wasu abubuwa guda huɗu waɗanda su suke haɗuwa su samar da wannan tsari na gudanar kuɗi. Abu na farko, akwai financial institutions. Idan aka ce financial institutions a Hausance, ana nufin waɗannan kamfanona waɗanda aka samar domin gudanar da kuɗi. Bayan financial institutions kuma akwai financial markets. Financial markets ma'ana kasuwa ta hada-hadan abubuwan da suka shafi kuɗi, hajar da ta shafi kuɗi kenan. Bayan wannan, abu na uku shine financial instruments. Financial instruments su ne haja da ake hada-hadan siye da siyarwa a cikin wannan kasuwa ta kuɗi da muka bayani ya gabata a kai. Abu na huɗu kuma shine ta ɓangaren gwamnati, ta ɓangaren kula da tsari da tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai, ma'ana regulators kenan ko kuma ka ce regulatory agencies. Bari mu ɗauki na farkon mu ji. Idan aka ce financial institutions, wannan shine ƙashin gadon baya na duk wani tsari, duk gudanar da kuɗi. Tabbas bayan kai mai kuɗin, don kai da kai komai yake farawa, kai da kake da kuɗin. To amma wannan financial institutions ɗin su ne ƙashin baya na gudanar da tsarin kuɗi.
Abu wanda aka fi sani daga cikinsu akwai bankuna. Bankuna, duk da mun san banki kala-kala ne, amma dai za mu taƙaita akan banki da ake ce ma commercial banks ko kuma money deposit banks. Ma'ana bankunan ajiya, bankuna da muke mu'amala da su a ɗaiɗaikunmu. Akwai wasu bankuna waɗanda ba kowa ne yake mu'amala da su ba. Wasu bankunan kamfanona ne suke mu'amala da su, wasu kamfanan kuma suna da wasu abubuwa na musamman da suke yi, kamar irin mortgage banks, waɗanda su sun shahara ne wurin harkan da ta shafi real estate investment. So za mu takaita bayaninmu akan bankuna money deposit banks, ma'ana bankuna na ajiya waɗanda da su muke hulɗa yau da gobe. Bayan waɗannan bankuna kuma akwai abu na gaba wanda su ne kamfanonin insurance. Mun san kamfanonin insurance, ana cewa inshora da Hausa ko? Waɗannan su ma suna ƙarƙashin financial institutions. Bayan kuma waɗannan kamfanonin insurance akwai kamfanona da suke ajiyar kuɗin ma'aikata, ma'ana pension funds kenan. Su ma suna ƙarƙashin waɗannan institutions ɗin. Sannan kuma akwai investment companies, kamfanona waɗanda suke hada-hada ta hannun jari. Waɗannan su ne abubuwa da suka ko kuma sassa da suke ƙarƙashin wannan financial institutions. Idan muka ɗauki banki a misali, banki shine inda kake kai kuɗinka ka ajiye, su kuma su ɗauki kuɗin nan su ba da su ga waɗanda suke neman kuɗin domin su yi wani abu wanda zai kawo musu amfani. Misali, idan kana da kuɗi, abin da ya rage maka wanda kake buƙatan ka aje, ƙila savings naka ne, za ka kai su banki. Idan ka kai banki ka ba da su ajiya ne. Wannan ajiyar da ka bayar, su kuma banki ba za su dinga kallon kuɗin ba kawai su aje maka a vault nasu ko a store ɗinsu su rufe. Ran da ka zo karɓa sai su ɗauki kuɗinka su baka. A'a, ba haka suke ba. Shi ya sa ma idan muka lura da savings account, ma'ana wannan account na ajiya kenan, za ku ga bankuna ma da suke harka da interest, kuɗin ruwa, idan ka aje kuɗinka ma za su baka kuɗin ruwa. Amma ai kai ka ba su ajiya, kai ka ba su aiki. Me yasa kai ba kai kake biyan su ba, su ne suke biyan ka? Dalili shine wannan kuɗin da ka bayar su a gurinsu tamkar ka ba su bashi ne. Za su yi amfani da wannan kuɗin ne su ba wasu mutane waɗanda suke neman bashin kuɗi. Za a yi amfani da kuɗaɗen al'umma waɗanda suka ajiye, za a ɗauki wannan kuɗin a ba waɗanda suke neman bashin kuɗi domin su je su yi amfani da wannan kuɗin su samar da wani abu mai amfani. Idan suka yi amfani da kuɗin, su kuma za su dawo ma banki da kuɗin a kan lokacin da suka yarjejeniya da banki da kuma ƙarin kuɗin ruwa da za su yi ma banki. Mun san wannan riba ne, wannan haramun ne, amma dole ne sai mun yi bayanin waɗannan abubuwan don mu fahimci daga ina aka fito kuma menene system da yake ƙasa. Amma a hankali a hankali za mu ji ya kuma ɗayan ɓangaren yake, ya ya kamata abubuwan suna tafiya a mu namu context. So wannan shine tsarin ajiya da kuma ba da rancen kuɗi kenan. Shine abin da banki suke yi. Bankuna na ajiyan kuɗi, abin da suke a taƙaice shine suna zama tsakani. Kai da kake da kuɗi in excess, ma'ana kana da kuɗi ka wadatu, kana da sauran kuɗi, za su haɗa ka da wanda ke buƙatan kuɗi sai su samar da wani kasuwanci. Su kuma cikin kuɗin ruwa da aka ba su za su yanki wani kaso su baka domin kai ne kake da uwar kuɗi. Shine wannan interest da suke biya wata-wata kenan. Wani zai iya tambaya, to current account kuma fa da ba a biyan interest? Shi kuma current account shine asalin abin da ake ce ma ajiya ɗin. Dan shi current account ka kawo kuɗinka ne ka ba banki su aje maka da yarjejeniyan cewa ko yaushe za ka zo ka karɓi kuɗinka duk lokacin da buƙata ta kama. So wannan kuɗin naka za ka dinga biyan banki wahalan ajiya da suka yi maka. Domin wannan kuɗin galibi shine kuɗin da suke ajewa a reserve ratio nasu. Shi suke ajewa suna cika wannan reserve ratio ɗin nasu. Saɓanin shi kuma savings account. Akwai wasu hanyoyi daban-daban da ake mu'amala da banki, amma duka dai mu'amalan ta shafi ko aje kuɗi ne ko karɓan kuɗi. Su kuma bankunan a tsakanin waɗannan aje kuɗi da ba da kuɗi a nan suke samun nasu kuɗi, wanda wannan kuɗin ne kuma suke rarraba ma mutane waɗanda suka aje kuɗinsu domin a yi irin wannan hada-hada ta kasuwanci. Wannan shine ɓangaren banki kenan. Su kuma kamfanona na inshora, su abin da suke yi ba za mu taƙaita bayani ba, za mu tsawwala bayani ba, za mu yi a taƙaice. Su abin da suke yi shine suna karɓan wani abu da ake ce ma premium.
Abin da ake yi kana a wurin inshora shine kana transferring risk, ma'ana kasada. Idan kana tunanin tsautsayi, wani abu da zai iya faruwa da kai kanka ko kuma wani abu da ka mallaka, sai ka maida musu wannan kasadan. Idan kamar ka siyar musu da wannan kasadan ne, ma'ana duk abin da ya faru ɗin, to su za su biya ka, kai kuma kana biyan su wani kuɗi. Su sun karɓi wannan kasadan, za su je su yi amfani da kuɗin su saka su ta hanyar da kuɗin zai dinga ƙaruwa. Idan kuɗin yana ƙaruwa, yana kawo musu kuɗi, in wani tsautsayin ya faru, sai su ɗauki kuɗin su biya wannan abin da ka yi insuring. Wannan ma za mu ji cewa akwai halattacciyar hanya da ya kamata a yi haka. Abu na gaba kuma akwai pension funds. Pension funds su ne kamfanona da suke ajiyar kuɗin ma'aikata. Idan kai ma'aikaci ne, akwai abin da ake ce ma retirement savings account, kuɗin pension. Za a dinga cire maka wani kaso na abin da ake baka wata-wata. A yanzu da muke shooting wannan video ɗin, kaso 8 ne cikin 100 abin da ake cirewa ana ajiye maka. Su kuma waɗanda suke kake ma aiki za su dinga ba da su ma gudunmawa na kaso 10% na abin da yake shine hakkinka na wata-wata. Idan aka aje wannan kuɗin, wannan kamfanona suna amfani da kuɗin, su ma suna kai kuɗin inda kuɗin zai dinga samar da wani kuɗi. Lokacin da ka cika sharuɗin da za ka iya fara karɓan wannan kuɗin, sai su dinga dawo maka da kuɗin. A lokacin kuɗinka shi ma ya bunƙasa. Wannan shine pension fund administration kenan. Abu na gaba wanda yake ƙarƙashin wannan financial institutions ɗin shine investment companies. Investment companies su kuma kamfanona ne waɗanda suke hada-hada na saka hannun jari. So mutane za su kawo kuɗinsu idan suna sha'awar su sa hannun jari, su mallaki wasu assets waɗanda za su kawo kuɗi don su yi amfani da wannan. So wannan shine gaba na farko, financial institutions, wanda shine rukuni na farko da a cikin tsari na tafiyar da kuɗi. Sai mu je a rukuni na gaba wanda shine financial markets, ma'ana kasuwar hada-hadan kuɗi. Ita wannan kasuwa ta hada-hadar kuɗi, kamar yadda kuka ji dai, hada-hada ce ta kuɗi. Kuɗi shine kayan hajan, shine abin da ake siyarwa a cikin wannan kasuwar. Wani zai ce, ta yaya dama ana sayar da kuɗi? Eh, ana amfani da kuɗi. Idan ba ku manta ba, a wani episode da ya gabata wanda muka tattauna akan fahimtar kuɗi, mun faɗa cewa akwai amfanin kuɗi na huɗu, wanda amfanin nan na huɗu shine neman wasu kuɗi. Ana amfani da kuɗi wurin neman kuɗi. To wannan kuɗin ana neman shi ne a financial market, ma'ana kasuwar hada-hadan kuɗi. Bayan kasuwar hada-hadan kuɗi, ana kuma neman kuɗi a commodity market, ma'ana kasuwar haja na siyar da ko kayan masarufi ko kayan abinci ko wasu kaya masu amfani. Amma a yau abin da muke tattaunawa akan ɗayan kasuwar ce, ita ce kasuwar kuɗi. Idan aka ce financial market ko kuma kasuwar kuɗi a Hausance kenan, kasuwa ce wadda ta haɗa da akwai capital market. Capital market shine kasuwar hannun jari. Akwai kuma money market, kasuwan tsintsan kuɗi ko tsabar kuɗin kenan. Sannan akwai kuma forex market ko foreign exchange. Wannan ita ce kasuwar da ake musayar kuɗi tsakanin kuɗin wata ƙasa da wata ƙasa. Shine wannan forex kenan. Abu na huɗu kuma shine ake ce ma derivatives market. Wannan na huɗu ba za mu tattauna shi a nan gurin ba, sai wani lokaci la'alla, amma ba za mu yi magana a kan shi ba. Ille dai mai sauraro ya san akwai wannan kasuwan ita ma a ƙarƙashin kasuwan kuɗi. To mu ɗauki kasuwan ta farko da muka ce, wadda ita ce kasuwar hannun jari, capital market. Ita wannan capital market ɗin, ma'ana kasuwar hannun jari, ta ƙunshi abubuwa da suka shafi stocks. Idan aka ce stocks ko kuma shares na kamfani kenan. Sannan ta ƙunshi kuma abin da ake ce ma bonds. Za mu yi bayani akan waɗannan filla-filla insha Allah. Bayan kuma bonds, waɗannan su ne abubuwa guda biyu waɗanda kasuwan ta ƙunsa muhimmai. Now mu ɗauki shi stock ɗin na farko ko shares. Idan aka ce stock, stock yana nufin ko shares, ka sai wani yanki na wani kamfani. Akwai kamfanona waɗanda ake ce ma public liability companies, PLCs. Waɗannan manyan kamfanona ne waɗanda sun girmama da har sun nemi kuɗi ba mutane, al'umma ire-irenmu, mu ma za mu iya mallakan wani kaso a cikin wannan kamfani. Ya zama kamfani ne na al'umma.
An yi shi don a samar da kuɗi, amma ba na mutum ɗaya ba ne, ba na mutum biyu ba ne, ba na mutum uku ba ne, na al'umma ne. Za ka iya siya kai ma wani kaso na wannan kamfani, ya zama kai ma ka zama stock owner ko shareholder a wannan kamfanin. To hanya ce wadda kamfanonin da suke son su samar da kuɗi, su ƙara faɗaɗa kuɗin da suke da domin su faɗaɗa kasuwancinsu, sai su yi issuing, ma'ana su fitar da wannan stocks ɗin. Wa'inda suke sha'awan su siya sai su kuma su zo su siya. To wannan ita ma kasuwa ce ta kuɗi. Dan kuɗi za ka bayar, abinda kuma za a baka ba wani tangible abu ba ne, ma'ana ba abu ne wanda za ka ji shi ka ce gashi kana da shi ba. Abu ne wanda ya shafi kuɗi, kuɗi ne za a baka. Dan kaso ne na kamfanin kake da shi, kuma kamfanin ka siya kason ne domin ka samu kuɗi ta hanya biyu. Ko dai ya zama kana samun dividend, ma'ana riban da kamfanin nan ya samu, ya raba riban, ana rabawa da kai a matsayinka na kai ma ka mallaki wani ɓangare na kamfanin, ko kuma ya zama cewa idan kamfanin darajar shi ta ƙaru, kai ma wannan kason na kamfanin da kake da ka mallaka darajar shi ta ƙaru. Za ka iya sai da shi a kasuwa, secondary market, shine wannan capital market da muke magana, wanda mutane ana mu'amala, ana canji, ana musaya, wani zai siya, wani zai siyar. Ta haka za ka samu kuɗi. Wannan shine stock kenan. Shi kuma bond bashi ne wanda gwamnati ko kuma manya-manyan kamfanona suke karɓa. Suna karɓan bashi hannun al'umma maimakon su je banki. Akwai dalilai, akwai inda ake zuwa, musamman gwamnati. Gwamnati fa tana karɓan bashi, kuma kai ma ni zan iya ba gwamnati bashi. In fact, na ma taɓa bata bashi, kuma kai ma za ka iya bata bashi. Ta wace hanya ce? Ta hanyar wannan bonds ɗin. Bonds, gwamnati za ta zo ta ce tana buƙatan kuɗi adadi kaza, za ta yi aiki da kuɗin. Tana son ta samu wannan kuɗin ta hannun jama'a, sai su siyar da wasu takaddu, wanda wannan takaddun su ne securities ɗin, shine bond ɗin. Kai kuma za ka ba su kuɗi in return. Idan ka ba da wannan kuɗin, za a dinga baka akan yarjejeniyan, za a dinga baka interest, kuɗin ruwa, lokaci bayan lokaci. Daga ƙarshe idan wannan bond ɗin yarjejeniyanku ta kai ƙarshe, yana ɗaukar lokaci kamar shekara 10 har shekara 30 ma. To za a dawo maka da asalin kuɗin da ka ba gwamnati bashi. Ma'ana dai a taƙaice, ka ba gwamnati bashi, gwamnati za ta dawo maka da kuɗinka bayan wasu shekaru da kuka yi yarjejeniya. Sannan kuma lokaci bayan lokaci gwamnati tana baka wasu kuɗaɗe, kuɗin ruwa. Akwai halattacce shi ma halattaccen hanyar yin haka, wanda shi ake kira da sukuk. A episode na gaba za mu tattauna kaɗan daga cikin abin da ya shafi sukuk, amma yanzu za mu taƙaito a wannan bond ɗin. So wannan su ne hanyoyi da ake ce ma capital market, ma'ana kasuwa na saka hannun jari kenan, hada-hadar hannun jari. Kasuwa ta gaba shine money market. Bambancin da ke tsakanin money market, ma'ana kasuwan tsintsan kuɗi, da kuma capital market shine shi a money market ana buƙatan kuɗi ne za a yi amfani da shi yanzu yanzu a wani ƙanƙanin lokaci. Bashi ne kake bayarwa na ɗan ƙaramin lokaci, za a dawo maka da kuɗin ruwa. Kamfanona suna karɓa, gwamnati na karɓa, kama abin da ake ce ma treasury bills yana ƙarƙashin wannan money market, wanda shi ma hanya ce da gwamnati take karɓan kuɗi bashi hannun mutane da kuma kamfanona. Bambancin shi da bonds, shi bai ɗaukan lokaci. Bonds kuma dogon abu ne, long term ne, yana ɗaukan lokaci. Shi ma za mu ji halattaccen hanyar da ya kamata a ce an yi wannan a tsari irin na shari'a. Bayan wannan kuma money market, kasuwa ta gaba duk a cikin wannan kasuwan ta kuɗi shine forex, foreign exchange market. Na san forex, da yawa matasanmu sun san forex, don ko ana trading forex sosai sosai ko. Shi wannan kasuwa ta forex, foreign exchange, kasuwa ce da ake musaya tsakanin kuɗin wata ƙasa da wata ƙasa. Saboda kasuwanci da kuma globalization, duniya da ta zama haɗaka, ta zama wuri ɗaya. Kana buƙatan kuɗin, idan ka ɗauki naira ka je wata ƙasa, ko da Nijar ka tafi, kai tsaye ba za ka kashe naira ba. Sai dai in za ka ba waɗanda su suna son nairan ne don su baka saifa, wanda su kuma kasuwanci ne mai zaman kanshi a wurinsu. Amma idan za ka je ka samu mutum kawai zai maka aiki, ƙila zai ɗaukan maka kaya daga tasha inda ka sauka zuwa inda masaukinka, ba za ka ɗauki naira ka bashi ba. Idan ko har ya karɓi naira, sai in ya san zai zo Najeriya ne ya amfani da ita, ko kuma a zai iya kai wannan naira ɗin a inda ake ce ma bureau de change, wurin ma'ana musayan kuɗin nan, ya canja zuwa saifa wanda shi 'yan Nijar suke karɓa, shi suke kashewa. Wannan shi ake ce ma foreign exchange market. Mun san NBDC abin da suke yi kenan. Forex kuma trading da ake yi, Shi ma irin wannan ne, kawai ana yin shi ne a zamanance kuma ta hanyar wayoyi da kwamfuta ta yanar gizo, digitally, ba physical, ma'ana ba kuɗi a zahirance ba. Wannan shine forex. Na huɗu mun ce ba za mu yi maganin shi ba, shine derivatives. Idan wani lokaci ya zo za mu iya tattaunawa akan derivatives. So wannan jama'a shine kasuwan kuɗi. Na'am, gaba ta gaba ita ce financial instruments. Mun ji kasuwar kuɗi. A kasuwan kuɗi mun ji kasuwa ce da ake hada-hada musayan wasu abubuwa da suka shafi kuɗi. To a wannan gaba financial instrument, menene abubuwan da ake musayan? Shine abin da ake ce ma financial instruments, wanda mun ɗan taɓa ko mun yi tsokaci akan wasu daga cikinsu a gaban mu ta financial markets. Abubuwan nan sun haɗa da stocks, bonds, sukuk, treasury bills, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ake hada-hada. Akwai commercial papers, kar mu damu, za mu ɗauki kawai waɗanda za su mana amfani a daidai wannan gaba. Amma suna da ɗan yawa, kuma idan muka ce mu yi bayanin kowanne abin zai yawa a yanzu. Amma hankali a hankali za mu warware duk waɗanda suke da alaƙa da mu insha Allah. So wannan instruments ɗin kenan kamar yadda na ce. Na faɗi menene stock, hanya ce ta siyan ta mallakan wani kaso na wani kamfani wanda yake kamfani ne na al'umma, shares kenan. Mun faɗi bonds, bonds hanya ce ta ba da bashi, hanya ce da gwamnati take samun kuɗi daga jama'a da kuma kamfanona ta hanyar karɓan bashi don ta biya su bayan wani lokaci, sannan kuma tana ba da abin da ake interest ko kuɗin ruwa akai-akai. Mun faɗi cewa akwai sukuk, wanda shi sukuk shi ma bond ne amma wanda ya daidai da tsarin shari'ar musulunci. A episode namu na gaba za mu yi bayani akan sukuk ɗin insha Allahu, ko da a taƙaice ne. So bayan wannan kuma akwai abubuwan da ake ce ma derivatives, wanda sun haɗa da futures da options, amma kar ku damu da su a yanzu, ba za mu tattauna su ba. Akwai commercial paper, shi ma ba za mu tattauna shi a yanzu ba. So waɗannan su ne wasu daga cikin waɗannan abubuwan da ake ce ma financial instruments, abubuwan da ake musaya a wannan kasuwan ta kuɗi kenan. Ɓangare na gaba wanda shine na huɗu a wurin tsari na gudanar da kuɗi shine regulators, ma'ana masu sa ido, masu sa doka, masu bibiya su ga su tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai. A Najeriya, Central Bank of Nigeria, CBN, shine number one, ma'ana shine lamba ta ɗaya. Bayan Central Bank akwai wasu wayanda suke da alhakin lura da abubuwan da suke faruwa a wannan kasuwa ko kuma tsari na gudanar da kuɗi. Kamar akwai abin da ake ce ma Securities and Exchange Commission, akwai abin da ake ce ma NDIC, akwai PENCOM, akwai su da dama. Amma dai za mu taƙaita akan Central Bank yanzu. Su Central Bank su ne waɗanda suke da babban muhimmanci na farko a wurin tabbatar da cewa tafiyar kuɗi ko tsarin gudanar da kuɗi ya yi daidai, ya tafi daidai, ba cuta ba cutarwa. Domin ko su suke samar da kuɗi na farko kenan. Sannan su suke kula da bankuna, bankuna da muke depositing kuɗi, money deposit banks, bankuna na ajiya kenan, har ma da wasu bankuna. Sannan su suke kula da tattalin arziki ta hanyar amfani da wasu tools, wasu abubuwa, wasu hikimomi da zai tabbatar da cewa tattalin arziki ya bunƙasa. Daga cikin abubuwan da suke amfani da shi akwai abin da ake ce ma monetary policy rate. Mun yi maganar wannan a tattaunawar mu a episode 2, za ku iya sake kalla, amma a yanzu ma za mu ɗan maimaita, za mu tsinki kaɗan daga ciki. Abin da ake ce ma wannan monetary policy rate, CBN su suke determining, ma'ana su suke cewa ga abin da ya kamata a ce interest rate ya zama, ma'ana kuɗin da za a biya banki idan banki suka ba da aron kuɗi. Wannan MPR ɗin yana ba su guide, yana zama musu wani ma'auni akan me interest rate zai zama, kuɗin ruwa da za a biya kenan. Sannan akwai kuma wani abu da ake ce ma cash reserve ratio, wanda wannan cash reserve ratio ɗin kuɗi ne wanda CBN suke cewa kowane banki dole ya aje kaso kaza na kuɗin da jama'a suka sa a cikin wannan bankin. Ma'ana ba duka kuɗin ne banki za su iya bayarwa ba, domin wani zai zo ya nemi kuɗin shi lokaci bayan lokaci, da me za su ba shi kuɗin? Bayan haka kuma ana amfani da waɗannan ne domin CBN su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa kuɗi yana tafiya, yawan adadin kuɗin da ke yawo a cikin economy ɗin, a cikin tattalin arzikin, ya yi daidai da abin da ake buƙata a wannan lokacin. Misali, idan yanzu aka saukar da interest rate, zai zama aron kuɗi ya yi sauƙi kenan. Mutane da yawa, kasuwanci da yawa, businesses kenan, za su iya su je su ara kuɗi. Idan suna aron kuɗi, kuɗi zai yi yawa kenan a cikin economy. Sannan mutane da suke kai kuɗinsu su yi depositing saboda su samu interest, interest inda ake ba su ruwan ruwa, kuɗin ruwa da ake ba su zai yi ƙasa kenan. Tun da ya yi ƙasa, zai sa su ji cewa ba su son su aje kuɗinsu, bari su yi amfani da kuɗinsu su kashe kuɗinsu. Idan suka yi haka, kuɗi zai yi yawa a cikin economy. Idan kuma kuɗi ya yawa, illan shine farashin kaya zai hauhawa, abinda ake ce ma inflation kenan. Duk ɗan Najeriya ya san inflation yanzu. So ta wannan hanya CBN suke determining cewa suke ƙoƙari su ga sun gyara, sun daidaita yadda abubuwan ke faruwa. Su suke gaya ma banki cewa dole ne ƙa'ida za ku aje kaso kaza na kuɗaɗen da mutane suka yi depositing. Kamar a yanzu da muke shooting video ɗin nan, abinda a wannan cash reserve ratio ɗin 45% kenan. Abinda hakan yake nufi shine bankuna za su iya ba da bashi na kaso 55 na kuɗin jama'a kawai, ba za su iya ba da bashin abin da ya ɗara haka ba. Kenan an ɗan rage kuɗin da zai dinga yawo a cikin al'umma. Da a da bai kai 45% ba, bai kai kaso 45 ba. Idan yanzu ana son kuma kuɗi ya ƙara yawo cikin al'umma, CBN za ta iya rage wannan cash reserve ratio ɗin, ta mai da shi ƙila kashi 30 ko 35 ko 40. Zai nuna kenan banki suna da kuɗi, ƙarin kuɗi da za su iya bayarwa bashi. Musamman kuma idan ya zama an rage wannan reserve ratio ɗin kuma an rage wannan interest rate ɗin, wanda shine monetary policy rate ɗin kenan. So ta haka ne central bank da kuma wasu hanyoyi ma suke ƙoƙari su ga cewa sun daidaita abubuwan da suke faruwa a wurin musayar kuɗi ko kuma gudanar kuɗi a cikin tattalin arziki. Bari mu ba da misali, idan yanzu mutum 10 suna da naira miliyan ɗaiɗai da suke da wanda suna son su aje shi a banki, ba amfani za su yi da shi yanzu ba. Kenan suna da naira miliyan 10. Idan wannan miliyan 10 dukansu suka kai a wani banki ƙwara ɗaya, bankin nan yana da yanzu miliyan 10 wanda na mutane ne, na jama'a ne. Ya zama liability a wurin bankin kenan. So abin da wannan bankin su kuma za su yi amfani da, kamar yadda na ce, ba za su ci gaba da aje wannan kuɗin ba ne, za su ba da wannan kuɗin bashi ne. To amma ba za su iya ba da duka miliyan 10n ba a bashi. Dole ne sai sun aje aƙalla miliyan 4.5. Kenan miliyan 5.5 ne kawai abin da za su iya bayarwa bashi a wannan lokacin. So idan mutane suka zo suna neman bashi, da zaran sun cimma wannan miliyan 5.5 ɗin, to ba su iya kuma ƙara ba da bashi ba sai in wasu mutane sun ƙara kawo kuɗinsu sun yi depositing. Haka idan aka saukar da wannan reserve ratio ɗin, zai zama suna da kuɗi da yawa da za su iya bayarwa kenan. Wannan ta ɓangaren cash reserve ratio kenan. Ta ɓangaren kuma monetary policy rate, kamar a yanzu yana kaso 26 da ɗaya bisa huɗu, ma'ana 26.25% shine MPR. Wannan MPR ɗin shi zai sa sauran bankuna su saka interest rate ɗinsu ta a wuraren abin da ya yi kama da wannan adadin. So idan yanzu wannan yanda wannan MPR ɗin ya yi sama, don an ƙara shi ne, da bai kai haka ba. To yanda ya yi sama yanzu zai sa mutane su ji cewa bari su kai kuɗinsu ajiya, waɗanda suke karɓan kuɗin ruwa kenan. Idan suka kai kuɗinsu ajiya, yana nufin za su ƙara samun kuɗi. Amma yanzu ka ƙaddarta cewa shi wannan MPR ɗin ya yi ƙasa sosai, a ce kaso 10 ne. Wanda zai kai kuɗin shi ajiya yanzu zai iya ganin cewa kaso 10 ya mai kaɗan. Maimakon kaso 10, bari ya je ya sai ƙila fili ko ya sai wata ƙaddara za ta fi dawo mashi da kuɗi sama da wannan da zai aje a banki. So ta haka sai ya zama masu kai kuɗi za su rage, su kuma masu karɓan kuɗi za su yi yawa. Kaga kenan wannan suna kashe kuɗinsu, masu karɓan bashi su ma suna karɓa da yawa, sai kuɗi yayi yawa kenan a tattalin arziki. Amma idan ya yi sama, mutane da yawa za su ƙi kashe kuɗi, sai su kai kuɗin banki su aje don su samu wannan return ɗin, su samu wannan kuɗin ruwan kenan. Su kuma waɗanda za su ari kuɗi Abin zai musu nauyi, sai ya zama sun kasa karɓan kuɗi yadda ya kamata, sai ya zama kuɗi ya yi ƙaranci don inflation ya ɗan ragu, ma'ana hauhawan farashi ya ɗan ragu. Jama'a, wannan shine abin da muka zo muku da shi yau na fahimtar wannan gudanar kuɗi, tsari na tafiyar da kuɗi da kuma tsari na gudanar kuɗi. Kamar yadda na faɗa a episodes da suka gabata, har yanzu muna yin shimfiɗa ne a cikin wannan shirin namu. Ba mu fara shiga yadda ya kamata ba abubuwan da za su yi mana tasiri kai tsaye. Amma waɗannan dukansu ginshiƙai ne, ma'ana foundation ne. Yana da kyau mu fahimce su. Idan muka fahimta, to nan gaba kaɗan idan muna tafiya za mu ga komai ya zo mana da sauƙi insha Allahu. Duka-duka abin da lokaci zai ba mu dama mu gabatar muku a yau kenan a cikin wannan shiri namu na Sirrin Kuɗi, wanda kuke sauraro ko kuke kallo a tashar mu ta Al'ummar Mu Podcast. Idan yanzu ka fara sauraro ko yanzu ka fara kalla, za ka iya samun mu a Al'ummar Mu Podcast a YouTube channel namu. Za ka iya kuma sauraron wannan podcast ɗin a duk wani manhaja na sauraron podcast da suka hada da Apple Podcast, Spotify ko kuma YouTube Music. Duk ta hanyar searching wannan sunan na Al'ummar Mu Podcast ko kuma Sirrin Kuɗi. Za ku iya kuma ku bibiyo mu a shafinmu na Instagram domin mu tattauna, mu ji tambayoyinku, mu ji shawarwarinku. Kuna iya ku faɗa mana ma me kuke so mu tattauna a nan gaba, shirye-shiryenmu da za su zo nan gaba insha Allah. Haka kuma idan kun ji gyara ma, za ku iya ku gaya mana. Kamar yadda muka ce, ba mu san komai ba, mu ma ɗalibai ne. Bincike muke yi mu sanar da ku domin mu amfanar da junanmu gaba ɗaya. Idan Allah ya kai mu lafiya, episode namu na gaba za mu tattauna ne akan Islamic banking system, ma'ana tsarin gudanar da kuɗi wanda ya daidai da tsari na shari'ar Musulunci. Kamar yadda muka ji, tattaunawar mu ta yau ta faɗaɗa ne akan gaba ɗaya tsarin gudanar da kuɗi, wanda tsarin ba duka komai ne daidai da tsarin Musulunci ba. Amma da yardar Allah akwai tsare-tsare waɗanda suke daidai da tsari na shari'a, waɗanda suka kawo mana hanyoyin da mu ma za mu iya shiga a dama da mu a cikin wannan kasuwanni na kuɗi domin amfanin mu baki ɗaya. Kar ku manta, muna nan available a comment section. Za ku iya aje tambayoyinku, za ku iya faɗa mana yadda kuke ji game da wannan shiri, za ku iya kuma ma ku ba mu shawarwari yadda ya kamata mu ci gaba da gudanar da wannan shiri da kuma maudu'an da ya kamata mu kawo muku. Kamar kullum, yau ma ni ne Gazali Ahmad, ni na gabatar muku da wannan shiri. Ina godiya da lokacin da kuka ba mu, sai mu haɗu a shiri na gaba. Ma'assalam, na gode.